Gane ba.
Auki.
Kada ka sake ta.
Ai tuni na sake ta kuma saki uku. Dan ba zan yarda da iskancin take ɗaukan min ba.
To kai dama ai daman tuntuni tana yawaita min maganganu a kanka, ba abin da bata faɗa min ba a kanka. Kawai dai ba dai amfani in zo ina gaya maka ne, shi yasa ce na nuna.
To, kin ji ko? Ta ƙare dai. Yanzu ba sai kuma ta san da wanda za ta yi ba.
Yanzu dai kada za ka zauna ka ba za ka dai sake aure ne ko?
Wai ni?
Eh.
Ya ma zan zauna haka? Ta.
Amma kafin ka samu mace irin ta fa.
Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Wannan sirri na zan gaya miki. Ni da in kwana uku ban ga mace ba, tsakanina da Allah, na rantse miki da Allah ƙara a ce a tirela ta tuwo ba birki. Ina kwance a kan hanya. Tana zuwa ta ci birki kan ta taka ni. Saboda haka ina nan zan samu mace 'yar mutunci wacce ta san ya kamata, wacce za ta tarare ni musamman tun da Goje tana tarairaya ta har in ta je gida ta ci gaba da tarairaya ta ba dare kuma ba rana.
Allah ya sa ka. Zan taya ka addu'a Allah ya baka irin macen da kake so.
To amin sun ba ne, amma rai ai mutumin naki ai ya samu.
Ko?
A ƙwarai kuwa.
Ka gaya ma'ana ka samu.
A ita ɗin? Kuma kin santa. Yanzu misali ina irin wasan da kuke da carafke. In kin jefa ɗaya in ya dawo ba wajen ke sake dawowa ba. Eh to shi ne.
To ni Binta kuka kike ta yi. Ni baki ce min komai ba, menene ya faru?
Wai Muzakkir ya shigo. Ina zaune ya ce in haɗa nawa nawa in tafi gidan mu ya sake ni. Kuma saki uku.
Ya sake ki? Amma Muzakkir bai kyauta ba. Bai mana halacci ba.
Umma, duk abin da nake wa mutumin nan bai gani ba. Ni nake fafutukar duk yadda za a yi mu ci. Mu ci Umma ɗan kwancen nan in na samu in siyo mishi duk dan dai mu zauna lafiya. Amma Umma bai gani ba.
Binta ba komai. Wannan kin yi don Allah ne.
Umma, dama maza haka suke?
Binta, maza ba haka suke ba gabaki ɗaya. Dan ba a tare an zama ɗaya ba. Dan wani ya san darajar mace, wani kuma bai san darajar mace ba. Kuma mace ba abin wulaƙantawa ba ce.
Shikenan Umma. In ni na cuce shi Allah zai saka mishi. In kuma shi ya cuce ni Allah zai saka mu.
Yanzu yaron nan abin da zai mana kenan. Mareniya ce ke. Mahaifinki ya rasu. Amma da abin da zai saka mana kenan a rayuwarsa. Amma ba komai. Allah ya miki albarka, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Larai, daga ina haka?
Ina ta neman ki, ina ta neman ki, ina ki ajiye wayanki ne?
Waya na ana sayar da ita tuntuni in gaya miki.
To,
Ya kwana biyu.
wallahi lafiya lau. Daga ina?
Na je gidan su Larai ne. Wai ba ta nan ta yi tafiya, maman ta take gaya min.
Ta yi tafiya?
Wurin wata ɗaya ma kenan da tafiyan ta maman take ganin shi yanzu zan koma gida.
To ai ko ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne. Don kon tana nan ba inda ta tafi.
Maman ta ce za ta yi ƙarya?
Tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba to ko ta fara akan ki. Don kuwa Larai tana gidan tsohon mijinki tana auren sa.
Ashe an gamu.
Gidan tsohon mijina.
Tana gidan tsohon mijinki.
Muzakirin?
Muzakiru ƙwarai, faɗi da ihu ki ƙara da tsalle.
Muzakirin ta zagaya ta aure?
Ai ina tunanin yanda kika ja ta a jiki da irin hirarrakin da kike na ta namijinki a wurinta, wani abun daga ciki ya ja hankalinta shi yasa har ta aikata miki abin.
Lallai ka Larai. Abokiyar shawara ta ce. Ba ta kare min komai.
Ke in banda abin ki Bintalo, yanzu tona asirin miji gurin ƙawa ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Daga kin fara tona asirin mijinki a gurin ƙawaye, daga lokacin ƙawayen wani daga cikinsu za ta kwaɗaitu da son ta ji irin roman abin da kike ɗanɗana gidan.
Cap.
Ai kwa lallai Larai. Zan je gidanta in ci mata mutunci yanzu. Dan mun ɗaura ɗamarar tsiya kenan ni da ita.
Ina ji.
Umma.
Na.
Wallahi Umma, mutum ba abin amincewa ba ne.
Haka ne.
Na je na fita, da na dawo ina kan hanyar dawowa sai na haɗu da wata ƙawata. Take gaya min wai Muzakiru wai ya auri ƙawata.
Eh?
Wallahi Umma.
To ke waye gaya miki cewa Muzakir ya auri ƙawarki?
Umma, wata ƙawata ce take gaya min.
Bintalo, ba ki da hankali. Ai ba duk magana za ki kwashi ki dinga gaya ƙawarki ba namijinki. Ko ni mahaifiyarki ba duk komai za ki dinga ɗiba kina zuwa kina gaya min ba namijinki. Yanzu haka wata magana kika je kika ɗiba kika gaya mata mai daɗi, shi yasa ta ji daɗi take zuwa gidanki har ta kashe miki aure, ta aure miki miji.
Haka ne Umma. Wallahi duk na kwashe sirri na tsakanina da mijina na gaya mata. Duk lokacin da ta zo muka zauna muna fira sai na kwashe na gaya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin ji abin da ya faru.
Gaskiya bata kyauta miki ba. Dole ki yi takatsantsan da mijinki. Ni ma ban san hakan ba, shi yasa na furta miki. Dan Allah ki yi haƙuri.
Haka ne. Ni ma abin da ya sa na gaya miki saboda in kin yi auren ke ma ki taka tsantsan da naki miji saboda irin waɗannan ƙawayen.
Ni zan wuce.
Har za ki tafi? To shikenan, bari mu je in raka ki.
Ina miki fatan alheri, Allah kuma ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya mai amfani.
To amin. Amin, na gode sosai.
Ni zan wuce.
To shikenan. Bari in raka ki. Sai a gaida su inna.
Wato abokina, duk inda zumunci yake to muna cikinsa, kuma fatanmu Ubangiji ya tashe mu a aljanna baki ɗaya.
Ina jin ka Bilal. Amin dan girma Alƙur'ani.
Domin duk mutumin da aka ce ka haɗu da kyakkyawan aboki wanda babu wani abu da zai gaya maka sai yanda za a bauta wa Allah, sai yanda za a yi wa manzon Allah salati, sai zikiri, sai hailala.
Wannan gaskiya ne. Eh. Yawwa.
To wannan a gode wa Allah.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya abokina, na tsaya na caje zamantakewar mu babu komai a cikin tafiya alheri.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta mana bakin ɗayan mu.
Amin amin. Amin amin. Amin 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 amin.
Zuri'a kuma in mun same ta nan gaba, Ubangiji Allah ya albarkace ta.
Eh. Kuma ya tsare mana kayan mu.
Amin dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi.
Wannan ka zo da addu'a.
Amin amin.
Ai wato Bilal, ni kowane lokaci ni na shaidani.
Inna lillahi a'udhu billahi Bismillahir rahmanir
Amma kana nema kuma gaba ɗaya kuma ka ɓata rawarka da tsalle Bilal.
Ina wuni?
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Wallahi kana nema ka ɓata rawarka da tsalle.
baka daga ke baka daga baka daga a'udhu billahi.
Ta me? Wannan ɗin? Da Allah dawo da kanan da Allah.
Na dawo.
Ina wuni?
Lafiya lau.
La ku gaisa Bilal da Allah.
Me yake? Ba komai.
Dama akwai maganar da zan
To kuma me za ki gaya min ba inda za ka, wallahi ba inda za ka.
A'a kaga ita gonar masoya ba kowa ne yake shiga ba.
Da Allah, da Allah tsaya. Ke wannan tare muka tashi, tare muka fara karatu, tare aka sha mu. Komai da kuma ya san abin da ya sani na sani. To kuma me za ki gaya min wanda bai sani ba?
Wannan gaskiya ne.
Dama ba komai ba ne. Ina son ka.
Biri ya kama da mutum.
Ki kuga mun rashin mutunci a can gurin, ki ce ne miki abin da ba muke ba, kuma ki zo ki ce kina suna. Wannan ta sana aiki ba sai gawa ta ba, ba sai gawa ta ba.
A'a kaga ba haka ka manta da abin da ya faru a can gun ka zo nan gurin.
To gaskiya na manta, na ji na manta, amma dai wannan magana ki bar ta kawai.
Wannan. A'a kaga ba haka ake ba. Sai kai mata ƙarin bayani ba wai ka wuce kuma ka rabu da ni ba. Kwan gaya mata.
Ko me ga mata ki?
Gaya mata.
Eh.
To sai dai ki yi haƙuri. Yanzu nan wucewar da inan duk kallon da kike mar ango ne sabo.
Ya yi aure.
Shekaran jiya aka ɗaura masa aure, da kin kula za ki ga kwalli ne a idonsa, amarya ce ta sa masa. Kwalli ne a idon.
Ni ko mata uku gare shi in zame na huɗu tunda ina son shi na amince. Ballantana mata ɗaya, don Allah ka taimaka.
Wannan kuma kin ɗebo ruwan dahuwar kanki. Amma ni da kanan, kin ga jiya kwana muka yi muna masafa jiya ta bikinsa.
Yanzu nan bakin masallaci zan je in ɗauki buta in yi alwala, da na shiga na samu buzo na zauna sai gari ya waye. Musafar kwana zan yi.
Dan Allah ka taimaka min.
A'a, ya haƙuri. Kin san ni da shi ba ƙarya muke ba, abin da ya kama na gaskiya ki gaya mun na gaya ma. Babba, sai dai ki samu Alaramma wannan malam Magariya. Yusuf Magariya. Ya shimfiɗa buzu ya nan. Iya nan bakin masallaci na gaya miki. Ki ce ina Alaramma shak Malam Yusuf na Magariya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu.
Sannu da zuwa. Bismillah, zauna.
To. Sannu fa da ɗawainiya? Kai kai. Ai ai.
Yawwa. Sannu.
Yawwa.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, sai godiya.
Masha Allah.
Wato ba wani abu ne yasa na zo gurinki.
To.
Na san Allah ya yarda duk abin da nake nema alfarmarki zan samu a gurinki. Abin da ya kawo ni roƙon arziki nake dan Allah dan Annabi. Ki sa mijinki ya auri 'yar wajena saboda ta nuna min ba wanda take so sai shi, wallahi shi ne kawai ya kawo ni.
Da abin da kika zo kenan. Ko? Dan tsaba cin fuska har gidana ki zo kina mijina ya aure aiki. To kar Allah ya sa ita ki ta aure. Kar Allah ya sa ita ki aure, dan Allah tashi ki tafi. Tashi ki tafi ki ban guri dan Allah. A'a. Ka ji min mata? Ki bani guri.
Daga zuwa roƙon arziki?
A wani dalili? A ba wani zancen roƙon arziki a nan. Wannan cin fuska ne har cikin gidana kika zo ki yi min shi. Tashi ki fita, ki tashi dan Allah naɗe tabar mata. Har da yi miki shimfiɗa sai ka ce wata mutumiyar arziki.
Ke da ka ta ni ma ba mutuncin nan ne ya ishe ni ba kin ji?
A'a.
Daga roƙon arziki za ki tura min kwandon jaraba?
Dan Allah ki fita ki ban mun guri. Ki fita ki ban mun guri. A je can kar Allah ya sa ita ki ta aure.
To bari in gaya miki. To sai na shiga na fita sai ta aure kuma nan za a kawo miki.
Haba. Haba.
Nan za a kawo ta nan gidan.
Ta shigo in gani.
A daga roƙon arziki za ki tura min jaraba?
A'a. Ka ji min jarababbiyan mata? Ki zo min har gida, ki ɗaga min hankali?
Ke ba fa mutunci ne ni ma ishe ni ba.
A'a. Tafi can dai a faɗa abu wani sarkin.
Yawwa. Aikin banza aikin wofi dan na nemi shawarar ki to zan cuso miki ita.
A'a. Ki tafi dai. Yadda taki da ta gama kwanta a gari.
Eh.
A'a.
Salamu alaikum.
Amu alaika salamu.
Ah. Oyo Allah.
Shigo mana daga ciki.
Ƙa'ida ko da kana tunanin gidanka ne, to in ka zo sai ka yi sallama iyalinka sun yarje ma ka shigo. Ba haka kawai za ka burɗaɗo cikin ɗaki ka je ba ka san me za ka je ka tarar ba. Wanda me haka? Me yake faruwa ne? Fadima, da Allah me na ga ki aka a rikici, me yake faruwa?
Me ma bai faru ba yau da sanyin safiyan nan wata mata ta shigo min cikin gidan nan.
Eh. Me ta miki?
Shigowa ta wai so take yi, wai so take yi ka ƴarta ta aure ka saboda me?
Wannan tashe suka zo ko kwa a'a da gaske kuke?
Haba mai gida, ina baka kana kin karɓa. A'a.
Eh.
Zuwan man ta cikin gida kai fa take so ƴarta ta ka aura fa.
Wani gaske? Haba Binta, ke kika gaji haƙuri, shi kuma za ki tsaya wata ta zo ta ɓata miki rai. Haba.
To ai mai gida tana kamawa ne dai kamar irin wannan dai duk haƙurin ka dai sai an kai ka bango a kai. Kuma har da yi mun kwatancen ka fa.
A kwatance na kuma?
Haba mai gida. Sosai kuwa.
Ki ban nan da awa 2. Zan shiga ko a ina take wannan makaɗi ne matar.
Ai gara ka nemi dan gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba gaskiya.
A'a kai. A'a.
Ha. Cabija.
Wallahi ba zai yi ba. Haba.
Akan wani dalili?
Akan mai yi waje. Yi waje, yi waje.
Akan wani
Wallahi ba zai yi ba.
To dan me yasa ka dinga hantara ta?
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba wallahi.
Sai mu ga ta yanda ba zai yi.
Na?
Me ne maka? Ba abin da ne maka kawai tun safe ka tashi da bala'i da masifa. Sai ka ce an aiko maka mutuwa?
Gwana, gwana, riƙe ki gani. Rike.
Me zan yi da shi?
A'a, riƙe mana. To ba naki ba ne ba?
A'a, ni wallahi ba zan karɓa ba. Me zan yi da shi?
Rike, riƙe, zan gaya miki kuma me zaki. Kin yafa?
In je ina?
Ya fashi a jikinki mu gani. Ki yi wa Allah ki wa ma'aiki ki ya fashi a jikinki.
To shi kenan, tunda ka ce in yafa, bari ka yafa hankalin naka ya kwanta. Wannan kuma ban san wani irin sabon sana'a ba ne.
To Allah na gode ma. Dama lokacin da za a kawo min ke gidan nan haka aka yi lullubin nan aka kawo min ki. Ban san me na ɗauka ba. Don haka tunda kin lulluɓa fita.
Na rantse da Allah ba zai yiwu ba, na ma kwaɓe ta.
Ba inda za ni.
Ban gane ba zai yi ba.
Kafa na.
Na sake ki saki uku. In ma ana yin sama da uku to na miki uku.
Ban saku ba tunda ban san dalilin da yasa ka sake ni ba. Ai komai da dalili.
To dalili wani dalili ke nema?
Abin da ne maka a gidan nan.
Sai da dalili kamar hawa motar haya ne fa. In kai ka ji ka gaji kawai ka sauka.
Inna lillahi wa
Ko da baka san ina zaka ba. Saboda haka na gaji da ke, in akwai abin da ya fi saki uku to shi ne miki.
Ka manta lokacin da na zo cikin amarci na? Me kake faɗa min?
Rashin sani ne.
Ba kalmar ta soyayya da baka gaya min ba.
Kin ga dan Allah, Dan Allah.
Yanzu kuma ka ce ka sake ni.
Ni wallahi ba na son kike numfashi nake numfashi kar a samu matsala. Dan Allah dan Annabi. Za ki bar min gida ko ba za ki bar min ba?
Na rantse maka da Allah ba zan fita ba. Ai yau a kaina ne za ka dinga toshe.
Ba za ki fita ba?
Na rantse maka da Allah ne ba zan fita. Ai Allah, wallahi takalmi na. Na shiga uku.
Allah ka taimaka mana. Har sai wallahi zuciyata ba ta iya zama ba tare da kai ka zama mijina ba. Dan Allah ka taimaka mana.
Wato Habiba, ki gane alkawarin da ka sauka, in ka san har za ka cika shi ka ɗauka, in ka san ba za ka cika ba bai dace ka ɗauka ba. Habiba, ina da wuri zancen in ce zan aure ki a yanzu, gaskiya bai sabi bai ba da halin ƙara aure a yanzu. Inda a ce ina da wata kyakkyawar sana'a da zan ce zan iya riƙe mata biyu, wallahi zan aure ki dan ina ƙaunar ki hakika, ina son ki. Amma tun da ba ni da yadda zan yi je in haɗa mata biyu to bai dace ba. Gaskiya bi sabilillahi, kada in ruɗe ki, in zalunce ki. Haka kullum za ki ga mutane wai wai mutum matarsa ɗaya suna tsitsitsi yadda za a tsira da rayuwa. Haka kurin dan girgidi sai mutum ya ce wai ya ƙara aure, ai ta wahala. Ka ɗora kanka wahala haka ake yi. Allah baya ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa, sai dai shi ya ɗora kansa. Ki gane wannan.
Dan Allah ka taimaka mana. Zuciyata na son ka ka zama mijina don Allah.
Bilal.
Dan Allah da Annabi ki gane ni kukan nan naki.
Kaga Bilal ya kai ne.
Ka gane ko abokina?
Eh.
Ni ina gaya wa Habiba ita burin ta aure ta. To kuma ni gaskiya fi sabilillahi Mu'awiya ka san cewar ina da mace.
Wannan gaskiya ne.
Je in wa kaina ƙarya in ce zan aure ta. In ɗauke ta in je in ɗora mata wahala. Bai dace ba.
To ai ko baka kyauta ba. Ai dan Allah Bilal ka aure yariyar nan mu sha shagali da Allah. A kawai ka aure ta mu sha biki. Haba da Allah Bilal. Ka aure ta kawai a sha shagalin biki, haba da Allah. Haba.
Abokina. Tunda ka ce haka.
To.
Ai kai ma baka da aure ko?
Eh.
To ni maka umarni.
To.
Inda hali ka nemi Habiba. In Allah ya yi matarka ce, Allah ya daidaita mu sha biki.
To. Har ka ce wani na ai ka san ce wani akwai wacce zan aura. Akwai wacce muka alƙawarin aure da ita. Kuma ka fi kowa sani.
To ba kana magana akan magana da muka yi da kai a baya?
Wannan gaskiya ne.
Cewa wanda duk ya taimaki wani Allah zai taimake shi ba?
Eh. Allah zai taimake shi.
To ka dubi Allah ka abokina. Ka dubi Allah.
To.
Na yi maka izini ka nemi Habiba aure. Wallahi tallahi ba zan kawo shi ba. Allah in ya daidaita, Allah ya sa ka zama matarka. Habiba, wannan abokina ne, tare muka yi wasa, tare aka sha mu. Na yi amince masa.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi har yi nuna yana son ki. Nuna kina ƙaunarsa. Allah ya daidaita.
Shikenan na amince. Ko don soyayyar da ke tsakanina da kai zan amince in aure shi tamkar kai nake kallo.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Ni kaina na amince. Wallahi tallahi na amince. Na amince. A ya kamata ta miƙe tsaye ko kuwa?
Eh, me ke
Ya miƙe tsaye.
to madalla. Shikenan. In kin je gida ki gaishe da ita Umma taki.
Eh, bari mu mata rakiya.
A akwai magana da ke son mu yi.
To.
Za mu zo insha Allah.
Wai da raka ki ko kuwa?
Za mu zo, za mu zo.
Ye?
Shikenan, za
Ba kowa a ciki ne.
Alaikum salam.
Macutan banza, macutan wofi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ka sani ni ba sallama ce ta kani ba. Na zo ne in shaida maka kaina, ni ne tsohon mijin matarka wacce ka kawo ka aje.
Eh. Allahu akbar kabira. Allah sarki. Wannan baiwa Allah. Allah ya ji kan iyayenta. Ai ni tunda nake aure sai yanzu na san ne aure. Yarinya kyautatawa safe daban, ta yamma daban, ta dare daban, kai sai dare yayi sai ta ninninka abubuwan waɗancan tun daga na safe sai ta ninninka musu. Kaje wani watan fa sai dai kaje na ɗauki wuta.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi dai kaje na wai.
Tsakanina da kai, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, ka cuce ni, wallahi ka cuta.
Kamar ya aure ne ba aure ban Allah aure aure ne.
Iska matsiya ce. To in banda ɗan iska ne kai, wannan matar tawa na sake ta, saki ɗaya ne mata, kuma da ciki wata 2, kaga ko aure kai kan aure.
Eh eh. To yanzu ban Allah in ban da jaka ce ta haife ka ko ce godiya uban wa ka taɓa ganin yi aure bai tsaya bincika waɗannan abubuwan na shari'a wanda kamar ni mu yanzu wanda na je na shiga ina kaga na je Egypt na shekara 40, a Saudiya na shekara 80, a Jidda na shekara 137, na dawo Sudan na shekara 53, duk karatu.
Je ka dai.
Amma a ce duk karatun bai bani binciken da zai gane in zan yi aure tana da ciki ko ba ta da ciki ba.
Ashe mahaukaci ta aura.
Ban gane ma hukunci ba.
To in banda mahaukaci ne kai sha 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 dan ba gidajiya, ni ka kalli ka tsaya gabana kana mun lissafin wajen shekara 300, to ko aljani ne kai da kai da dangin naku duk sai tarin tsine muku albarka wallahi.
Eh eh eh. Bawan Allah ka manta Ashabul Kahfi, ka manta Ashabul Kahfi, ka
Wa? Wasu ne kuma wayannan? A to ya zan sani tunda to ya zan san su tunda ba Egypt na je ba.
baka san Ashabul Kahfi ba? Allah amma ban Allah arne ne kai ko?
Ba arne ba ne ba.
To bai hude ne kai wallahi duk yanda aka yi yanda
Dangin ku ne. Wallahi dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan kaga nan.
a to yanzu dai ban Allah babu mutumin da zai ziga ni da saki baiwar Allah da muna zaman lafiya babu tashin hankali.
Eh, dangin ku ne masu ido ɗaya ɗin nan nan. Kai ka ji. To
A'a a'a
in ban da bunsuru ne kai, wane ne zai zo ya riƙa tona asirin zamantakewa da iyalinsa?
wai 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 daɗi zama, wai daɗin zama.
Allah ya isa. Allah ya isa.
Wani mutum bai kawai sai fashe da kuka wallahi wani mutum sai fashe da kuka daga waya.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Kai ina zuwa.
A'a ba Allah muna da yan iska a unguwan nan, in iskanci ka zo da shi za a gwada ma daidai naka ajiye a kwaso na dura ma.
Wallahi tallahi. To wallahi. To wallahi zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira.
A to mana a to ni
Wallahi zaka ji kira. Akan wannan abin wallahi ko me zami da kai wallahi sai mun yi.
a to shi a to shi ji to ji wani mutum sai in muna zaune kawai sai ya fashe da kuka.
Wallahi sai ka ji kira. Ni za a iskanci?
Da ta ce baban sabuwa ya ce daɗi muna zaune to shikenan to shikenan.
Ka ji sheki. To wallahi zaka gani. Wallahi zaka gani. Ka ga barin gaya ma. Bar ganin zan ga girman gemun ka ko wani riƙe asuwakin ka, ni duk ba zan ga domin ba na sunna ba ne ba.
A kare ni kare na asuwaki ne?
Wallahi ba na sunna ba ne. To ai ba na sunna ba ne.
A nace kare ni asuwaki ka zagi gemu ne ko yaya?
Ai ba na sunna ba ne. Na dai zagi gashi.
A shi ne nace to in ka isa ka zaga in kai ka inda za yi ma daidai yanzu in ka isa da gemu ka ce ka zagi gemu yanzu idan ba sai ni kai kawai kai dai zagi gemu ko zaɓi ɗaya zaɓi ɗaya dai.
Wallahi na zagi gashi. In zagi me? Ban ga wanne? A'a wanne? A'a gemun wanne? Eh? Ko a garin ƴan iska kake? Eh? Mahaukaci?
A aha shi ne nace
Ni mahaukaci da irinka. Sai dai in zagi gashi ba gemu ba.
sai shi ne yi aji ta kuma ne
Wallahi ka sakan min ita. Wallahi kuma zaka ji kira. Wallahi zaka ji kira.
in ji kiran ai ba da muke ba.
Wallahi za eh wallahi.
A'a a'a ba Allah muna da ƴan iska a unguwan nan, in iskanci ka zo yi nan sai mu bi da kai.
Wallahi sai in sa ta fito. Iskanci ya wuce ka?
To kuma dai a to kuma dai
Dan akuyan banza, dan akuyan wofi. Ka aje yar mutane ba ko kasuwa ba kasuwa.
a'a shi kenan dai ai ba wai dadaro muke ba, ba wai dadaro muke ba, eh ba dadaro muke ba tsohon Inugu.
Kullun kana gida sai ta fito.
Sosai ma.
To kin gani da ke sai Allah.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu abin da rage sharadi, tun da kin amince za ki aure ni, na amince zan aure ki, to dole ina da sharaɗai wanda ƙa'ida ne sai na gindaya su.
To ban da abunka tsakanin mata da miji idan za a yi aure, dan ka gaya mani sharuɗanka ai ba laifi ba ne mai gida, kaga sai in dinga kiyayewa.
Wannan ka ji zancen yadda yake. Eh, to a rabin rena. Sharaɗi na farko, ni da kika ganni nan, ba na baccin dare.
Eh?
Ban san baccin dare ba da kika san kura haka nake. To, saboda haka da zarar fa na riga fa na alwala, na hau kan salata na zauna. Ai, Ce 11 dare ɗin nan fa ta riga ta zo. To kuma na riga na zauna, kuma kafin asuba ma fa ta zo na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauke Qur'ani. Kullum sai na sauka. Ba na baccin dare, ban san bacci da daddare ba. Ni fa bacci na fa sai da ɗan rana fa wani lokaci nake ɗan rintsa. Daga ƙarfe 2 na rana, daga azahar zuwa la'asar. To daga nan ne fa nake ɗan samu fa kailula fa nake fa. A ɗan lokacin ne fa nake kailula, ba kuma na so na ji motsi a gidana. To saboda haka wannan shi ne sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ina so ki gane cewar wato ni nan da kika gani, matar da na aura wacce ta rasu, ‘ya'ya biyu muka haifa da ita. Daga ‘ya'ya biyu ne na ce mata fa kuma fa an gama haihuwa a gidana, ban na son haihuwa. Kuma haka ta haƙura, daga ‘ya'ya biyu nan ba ƙara ba. Domin na riga na san cewar fa ‘ya'ya biyun nan ne sun ishe ni. Ba so nake zuwa ta haihuwa kuma shi kenan ba ƙidaya ba komai, kuma shi kenan an zama kara zuba ba. ‘Ya'ya kaman almajirai. Sharaɗi na uku, dole ne ki san cewar idan na riga na aure ki, to ‘ya'ya biyun nan fa sun isa. Sharaɗi na ƙarshe, kan na zo na aure ki, ki min girki, ki ga kin min girki kin zuba, na ce ba zan ci girki ba, ki ke jin haushi, ki ga kamar abu da nake cin abinci. To ni kullum azumi fashin kwana ɗaya ɗaya nake yi. Da Allah ya sa da azumi kin saurari tafsiri ko na Tijjani Bala Ƙala Rawi ko na manya-manyan malamai da suke tafsiri, za ki ji kisar Annabi Dawuda. To irin azumin Annabi Dawuda shi nake yi. Fashin kwana ɗaya ɗaya nake yi. Na yi yau, gobe na sha. Na yi jibi, gata na sha. Na yi citta kuma gaba ta citta kuma in ɗora kayana. To wannan shine sharaɗi na fa.
Ba ka ji Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallama
ya ce mu hayyafa domin gobe kiyama ya yi alfahari da mu ba?
ya alfahari Ma'aiki mai tsira da amincin Allah shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa. Zan yi alfahari da ku ranar alki. Amma ni da kabin nan dai, da kabin nan.
To gaskiya
Ai sadakatar rasulun ba za da ya gaskiya.
Idan haka ne ni dai ba zai yi ba.
Kar Allah ya saki.
Saboda ni gidanmu ni kaɗai ce fa a gidanmu, babu kowa a cikin danginmu face ni.
To.
Ko a wurin mahaifiyata ni kaɗai ce. In haifi ɗiya biyu ba ma shi, gaskiya ba zai yi ba.
To kar iyu. A kai na zo na aure ki ku zo mi ta haihuwa, da abin da na samu ya ƙara ya'ya kenan. Ba hana ni kwanciyar hankali ku da ku rayuwa ta ba zan yi ba.
Ka san mai tausayinka a cikin ɗiyan da za ka haifa?
Sannu gwaggo.
An gamu. An gamu.
In dai za ki amince ga sharaɗi na, in ba za ki amince ba ta fi nono fari.
Ban amince ba in dai akan haka ne, ni ka ma tafiya ta, ban amince ba.
Ye?
Ban amince ba akan haka.
Ana raka taki gona. A'a, sai na aure ki. Na aure ki kuma sai kenan sai na zo mu haihu da ke, mu haifi ƴaƴa, ki zuba ki zuga ƴaƴan sai mun duka shi kenan sun daki ubansu. To ga Allah ya saki aure ni. Ballagada.
Ah, Bilal, Muzakir gashi ya kawo ƙararka. Muzakir, ga Bilal nan, kai mashi bayani da kanka abin da
Bilal, na same shi ya sakan mani matata, domin ni lokacin da muka rabu da ita saki ɗaya ne mata, kuma na rabu da ita tana da juna biyu na wata 2 nawa.
To kaji. Shin da gaske ne ka auri wannan mata da ciki wata 2?
To, ni da nan kai wannan magana yake faɗi ban san ta ba. Na kuma san cewa mai ɗaki na ma ita ma bata san wannan ba. Kuma ai ba yanda za a yi a ce Allah na tuba za ka auri mace. Daidai gwargwado dai muna makaranta, ilimi muke nema, almajirai ne mu. A ce duk waɗannan ƙa'idoji da za mu gane irin wannan, a ce duk ba mu sani ba, akwai matsala gaskiya. Ban san wannan abin da yake faɗi ba, sai dai kuma ba sani ba wani abu ne daga baya ba mu fahimta wani abu ba.
Ke baiwa Allah, ya zancen yake?
Ranka daɗe, gaskiya ba gaskiya ba ne wannan maganar Ni ban fito da komai a gaban shi ba. Ba ni da komai a tare da shi.
To ai ke ki faɗi gaskiya ba.
Kai.
Allah ya taimake ka, sai dai in binni suka je suka zubar da ciki.
Kai, Zakir. Kakka mai da mu wani abun nan. Ka ce ka da yaya aka taɓa ɗaura wannan ɗaura aure? Liman, an taɓa ɗaurin aure da ciki wata 2?
Wallahi sai bayan an haife shi.
Bilal,
Allah ya taimake ka.
da ka aure wannan baiwa Allah, akwai wani abu da ya shiga tsakaninku da shi?
Eh to, ni ranka ya daɗe babu wani abu da ya shiga tsakanina da shi, sai wata rana ina gida kawai ya zo yi min sallama in zazzage ni cewa lalle lalle sai na
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
saki wannan
Allah ya baka wani.
Yaron malam,
baiwa Allah.
Allah ya baka wani.
kana lafiya?
Baka da ma.
Na gajiya.
Ranka daɗe.
Ya aka yi haka kuma shiru?
Na ji daɗin ganin wanda na kawo ƙara ranka daɗe. Allah ya baka wani ya sakan min ƙanwata ba dalili. Shi ne nake so in ji dalilin.
Ana wata ga wata. Kai, Bilal, kai dakatar da naka magana tukun. Bari mu waccan, naka mun san manufarta. Ka san wannan magana?
Ranka daɗe, ai ba yanda za a in yi abu babu dalili.
To.
Amma kafin nashi, tunda magana ta zo gabanka.
To.
Gaba kake da kowa ranka daɗe, ba zan ƙarya ba. Ranka daɗe a yafe ni. Shi Bilal, magana ta gaskiya matarsa ƙarya nake, ba wani juna biyu. Na yi haka ne saboda kirkinta, ina son ya sake ta ta dawo gidana liman.
Au, wannan ɗin da ma ƙazafi ka yi? A nan fada.
A'a.
A, je ka ne ku gama da wannan maganar tukun.
Abin ba da ya sa na saki ƴar uwarka da dalili na.
In ma kai mai halin ke.
Allah ya taimake ka, bayan na auri ƴar uwar shi. Ah, ya haka bakin lafiya ne?
Wallahi tun jiya ne ba na jin daɗi daɗi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga, wanke bakin naki, tashi asibiti za mu tafi. Ƙara mu je asibiti a duba ki.
Kaga in ta ni ne gwara kar mu je asibitin nan, dama na kan yi wannan abu lokuta lokaci lokaci haka.
A'a, bari in ɗauko mayafi.
Sai an je asibiti.
Tashi tashi don Allah. Ina ina.
Kar ka Ga gyale na a nan.
Eh, bari
Ga mayafin ma a kaina. An da shi.
yau.
Wallahi ni lafiya ta ƙalau, kawai wannan aman ne da nake yi, kuma na san na lokaci ƙanƙani ne zan ji sauƙi.
Haba, ya za in saki a gaba kina irin wannan aman? Ban tsaya na lura me yake damun ki ba. In na miki haka ai ba adalci. Ba daga cikin alamar ƙauna. Don Allah kin ga, mu tafi asibiti ko ma wani irin ciwo ne a samu a nema miki lafiya. Mu je asibiti.
Kuma tun da dai ka matsa mu je ɗin, amma na san lafiya ta ƙalau.
Mu je. Ni na kasa gane wannan abu. Haba, likita. Tun daga can na ce ka gaya mun me yake faruwa, ka ce in ka gaya mun ba zan iya zuwa gida ba. Mu me yake faruwa ne likita?
Kwantar da hankalinka. Ka san shi lamari na rayuwa. Komai sai an bi shi a hankali.
Sosai.
Ka fahimce ni? Kuma dukkanin musulmi, kamar yadda addinin ya zo mana da shi, yana da kyau ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau.
Na.
Da fatan kuma an dan sanar da kai wannan abin da zan gaya ma, za ka kwantar da hankalinka.
Likita.
Na ga nata, na ga naka.
Kaga.
To.
Mu mutanen karkara.
Na'am.
Gaya min abin da yake damun mu.
Na'am.
Ka gane ko?
Haka ne.
In shiga daji in sassaƙo magani in zo in san yadda zan yi wa yarinyar nan.
To, wallahi hamdi. Dama kamar yadda nace a kawo ka, na auna iyalinka. Kuma na ga sakamakonta.
Ni ma ka
Kai ma kuma na auna ka. Na kuma ga sakamako. Sai dai a yi haƙuri. Kuna da wannan aba da ake kira AIDS, wato cuta mai karya garkuwar jikin nan.
Wa?
Ni ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kada ka damu, kar ka damu.
La haula wala quwwata illa billah.
Kar ka damu, kada ka damu. Kaga, kar ka tada hankalinka. Ka gane? Saurara don kaga dan. Me kake nema? Saurara dan Allah.
Ba Allah.
Na?
Ban gane ya kasa wannan larurar take ciwon ne da a jikinta.
Na?
Yaya da Allah.
A je a taƙaice kai ma kana da ita kenan ko?
Shi yasa kar ta kashe ni lokaci na bai ba. Nake so in lallaba ta wata dawo gida.
Eh, ka dawo da ƙofar mutuwa?
Allah do Allah.
Allah ka mun kamar da Allah ka mun. Dan sallah salatul fati wannan yara mai ɗakin na wannan take.
A wai ita?
Kai, kai, ya mishi gaskiya a samu zaman lafiya.
Ta to
Eh to, da dai.
Allah.
To zauna mana.
Ke da Allah.
Wai kanjama?
Dai.
Ya Allah.
To ai
Koma ka zauna.
Ina ji
Kai, kana zo mana sai kace ba namiji ba.
A lokacin da muke tare da ita.
Ranka daɗe.
Allah na zuwa da Allah.
Kuma kana zuwa, ni kake cewa kana zuwa?
Ni na magana
Ban gane ne saboda Allah ya san ka wuta ka wuta ka wuta ne.
A zai bayani.
Da ka kai Allah kai.
Magana ta gaskiya ni sai da muka rabu da ita.
Eh.
Yawa.
Sannan ka samu ci.
Sannan na auri ƴar uwar bawan Allah nan.
Ka sa mata ba.
Na gamu da wannan lalura.
Tana da
Kur.
Ka faɗa masa.
Amma ita
Kai ya kake ji a jikinka?
ta yi na kuma
Wai me?
ta abin ne.
Me?
Na tamurin.
Ras take.
Ba ta da komai.
Madalla.
Ta ce.
Tun mai garin zaka ji. Kawai ne mutum ne
Madalla ko? A madalla amma ni ba madalla.
Ai to madalla ne.
A'a. Kan banza.
Ka san da yake ni ne masa hanya. Ni na raka shi.
To bari in gaya maka wani magana. Yar uwar wannan bawan Allah ba ta da miji duk ƙasar nan sai kai.
Saki uku.
An gamu.
Wayyo Allah.
An gamu.
Wayyo Allah.
An gamu. An gamu.
Ye?
An gamu. An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Ka gama saki ukun ƙaryanka munafiki.
Tun da dama saki ɗaya mata ranka ne.
To ko uku kai bai saku ba. Wai! To bari mu bari ka gama tukun sa maka ice. Gaba ihu ka kaka. In sa faskare ya kwantar da kai.
To yalla bai ina da magana. Shawarar da zan baka Muzakkir. Tunda dai da kai da wannan baiwar Allah larura ku ɗaya. Kawai ka yi haƙuri ka zauna da mai ɗakin ka.
Liman. Wannan magana kana ji da kyau ko?
Ai wannan magana ma kamar yadda na bayani. Tunda shi ƙanwarsa tana da gani.
Eh, shi ma yana.
To shi ma yana da shi.
To kaji, to kun ji abin da malima ya faɗa. Kai, ka je wurin mai gari ka gaya masa.
Allah ya baka nasara.
Ita wannan baiwa Allah, Allah ba ta haƙuri. Kar a yadda wani ya je zace wurin ta.
Sha Allah.
Ta da.
Ya koma.
A ina za bari gani. Eh, waye za ka yi haka? Eh, ni ko liman?
Shi kake zagi kowa. Kai. Kai.
Na?
Ba ka da kunya ba.
To abin da ka ga dama kake faɗa kenan.
Za ka mutu mana ƙarya.
Ba ka da kunya.
Kai, ku
A Muzakkir.
Allah ya baka.
tafi gidan ku, tafi gidan ku.
Za ka raina sarki kenan?
Kada a bari waccan baiwa Allah ta zace ga wani. Ga mijinta. Tare za su tafi.
Tafi da shi.
A nan za ka ba shi? Mutumin da ke da ɗan abu lalura?
Ku tafi tare sai kai bayani a can gida.
Ku je can, ka je can.